Waɗanda suka samu ci gaban da in ba ta sanadiyar Kwankwaso ba, to gaskiya a ƙasan nan ba zan ce babu ba, amma babu shugaban da zai iya tsaya musu su kai wannan matakin da suke. Ni sunana Miko Jagaba Garko, wanda aka fi sani na da MJ Garko Table Water, wanda yake zaune a cikin garin Garko. To alhamdulillahi, shi ita rayuwa a kullum kana tsintar kanka a inda ba kai tsammani ba. Matakin farko, abin da i ja hankalina da ra'ayina da tunanina har na shiga siyasa, har na faɗaɗa harkokina akan siyasa, ni dai na farko na daɗe ina harkar Kwankwaso, amma duba saboda yanayin kasuwanci na nake ɓoyewa. Amma sai na wayi gari sai na ga wanda yake abin da ba na kirki ba ma ina buɗewa, balantana ni da nake abin arziki. Na farko dai, mai girma Kwankwaso a ƙasan nan ba abin da za mu ce da shi sai dai mu ce Allah ya saka mai da alkhairi, domin irinsu muke nema, su ne abin koyi, su ne abin nuni, duba da yanda Kwankwaso ike yi a kan jajircewarsa na ɗan talaka i zama daidai ko fiye da ɗan mai mulki ko ɗan basarake. To alhamdulillahi, matakin farko a Garko Local Government akwai 'ya'yan talakawa da ba su isa su aurar da su ba. Akwai lafiya jari, Kwankwaso ya yi ta. Akwai abin da na sani, duk mai harkar aski, mai harkar nama, duk mutanen da ka sani, akwai mace a cikin gida, ya ba ta jari wanda ya sa ta zauna lafiya da mijinta albarkacin wannan ɗan abin da ya bata. Sannan kuma a Garko Local Government muna da ƙalubale na rashin hanya, duba da akwai shugabanni da suka yi. A sani na, a tunanina, a Garko Local Government kasuwar Garko ita ce ta ɗaya a jihar Kano, wadda duk kasuwar da take ci sati-sati ba wacce ta kai kasuwar Garko Local Government. An santa akan harkar shinkafa da harkar masarufi, amma yanzu mun tsinci kanmu a taƙaice ta durƙushe. Menene abin da ya sa ta durƙushe? Rashin hanyar da za a je da mota a siyo kaya. Mai girma, abin da ya ɗan dawo da tattalin arzikinta, mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne wanda ije yi wasu block-block a kasuwar Garko ma. Babu hanya da za ka shiga da motarka ko ƙarama ko babba Garko Local Government ƙwaya ɗaya, sai da muka tsinci kanmu a cewar Garko Local Government ba ta da hanya tartibiya guda ɗaya wacce za a bi a tafi, sai wata hanya da mai girma Kwankwaso shi i creating ɗinta, wacce ta yanka Garko biyu a tsakiya. Ta nan ake bi, wanda mai tirela bai isa ibi ba. Kuma yanzu da babban mota ake shiga a ɗauko kaya. In dai kasuwa ta kai kasuwa, da tirela ake shiga da manyan motoci. To alhamdulillahi, ai idan ka shiga nan gurin kuma ai sai dai ai wa Allah godiya. Domin ni a Garko Local Government akwai wanda na sani gidansu gidan kara ne. Gidan kara ne. Amma Allah ya bashi yana da ƙwaƙwalwar da zai iya yin abu. Amma a yanzu idan ka ga matakinsa, idan na ce maka ana yi mai escort ma a matakin yanzu da ike yi, ban yi ƙarya ba. Mataki ma'aikaci ne shi. Ba za su ƙirgu ba a taƙaice a Garko mutanen da wasu a ɓangaren KEDCO, wasu a ɓangaren, ba zan iya tuna guraren ba, amma dai A taƙaice na san su, waɗanda suka samu ci gaban da in ba ta sanadiyar Kwankwaso ba, to gaskiya a ƙasan nan ba zan ce babu ba, amma babu shugaban da zai iya tsaya musu su kai wannan matakin da suke, sai ta sanadiyar mai girma Dakta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya yi mana wannan abin, kuma hakan ta sa ina daga ɗaya daga cikin ƙarfin gwiwar abin da ta sa, to wannan bawan Allah da ike yin wannan hoɓɓasa, ike wannan abu, to me zai sa mu ma ba za mu fito da dukiyarmu, wannan sadakatu jariya da ike sawa, mu ma mu bashi gudunmawa ya kai ga wannan nasarar da take gabanmu da shi gaba ɗaya? To wanda ike a matakin gwamna yi wannan abu, ina in ya kai matakin shugaban ƙasa? Ai fatan alherin da muke wa Kwankwaso shine in Allah ya yarda, in ya kai ga wannan matakin shugaban ƙasar, ai jihar Kano ai sai tafi London ma. Haka muke mai fata, kuma haka ce a zuciyarsa, kuma ɗan talaka ne a zuciyar Kwankwaso har gobe. To alhamdulillahi, matakin farko muna da shugabanni jajirtattu. Bayan haka, shugabannin nan namu mun tabbatar da cewar sun cancanta. Duk da haka, saboda kada a samu cin amana, saboda baka san menene abin da yake zuciyar kowa ba. Yanzu a taƙaice a Garko Local Government, ni MJ Garko ina ciyaman ɗin ƙungiya aƙalla za ta kai guda biyar ko sama da haka. Ita kuma wannan ƙungiya abin da take nufi shine, na farko tana fitar da mutum goma goma, sannan ta fitar da mutum 20. To mutum 20 ɗin nan, duk ward mutum biyu kenan. Muna da ward 10 a Garko. Mutum biyu biyun nan, duk polling unit, mazaɓa, za su kawo mutum 20 20. Kuma mutum 20 20 ɗin nan sai da muka tantance su, wanda waɗanda jikinsu ya gaya musu ne, 'yan aƙidar Kwankwasiya ne, wanda ba za ka yaudare su da babban kuɗi su canja tunaninsu ba, ballantana ƙaramin kuɗi. Alhamdulillahi, ana yi mana kamfen. Kamfen ɗin da ake mana shine jiki magayi. Mutane jikinsu ya gaya musu. Ai ni a tunanina, a kamanni da na ƙasa da ni, ai Kwankwaso ba sai ya je kamfen ba. Mutanen Kwankwaso ba sai sun je kamfen ba. Ai an mana kamfen, ai jikin ya gaya wa mutane, jikin ya gaya wa mutane. To haka sai ta sa. Amma duk da haka, duk da ingantattun shugabanni da muke da su 'yan takara, amma ba mu zauna ba. Saboda me isa ba mu zauna ba? Saboda waɗannan mutane da suke mana cin amana, wasunmu a cikinmu ba a rasa bara gurbi. To alhamdulillahi, matakin farko akwai majalisar jiha, Injiniya Muhammad Murtala Kadagi. Wato matakin da matashi ne na farko, matakinsa na farko ya yi kansila. Wato da i kansila, abubuwa da i na alkhairi na ci gaban gari, ɗan misali kadarta mazaɓa ce fa i jagorance ta, amma abin da i a Garko Local Government a yanzu halin da ake ciki, ciyaman ɗin local government ba zai iya yi ba. Ciyaman ɗin local government ba zai iya yi ba. Kuma na'am. Yawwa, a lokacin da ya yi, ya sai kekunan ɗinki, ya sai keken hawa, ya sai wayoyi, ya ba wa mutane jari, wanda idan aka ce a zo da su, misali za a zo da mutanen da iyi wa a zahirance. Mataki na biyu akwai Honorable Kamilu Ado Isa, ajiyar makaman Kano. Wato ta inda muka ƙare wa Allah godiya, sai muka ga a kullum idan kana roƙon Allah, to Allah ina shiga lamarinka. Sai Allah ya zaɓo mana nagartattun mutane. Mu dai a Garko Local Government 'yan biyar ma muke cewa, Na farko Murtala Kadage, na biyu Kamilu Ado, na uku Kawu Sumaila, na huɗu Abba Kabir, na biyar shine mai gayya mai aiki, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To na faɗi takaitaccen wasu don a taƙaice na faɗa akan Murtala Kadage. Yanzu kan Kamilu Ado Isa, ajiyar makaman Kano. Wato bawan Allah nan na mun jajje gurare da shi, duk gurin da muka je zaka samu da matasa da dattijawa. Maganar da suke a kansa shine kan cewar ai ba a taɓa samun ingantaccen mutum wanda ya riƙe wani mataki amma baya iya wata ɗaya bai zo Wudil ba iji matsalarsu. ACG riƙe na ƙasa amma baya iya wata ɗaya bai zo Wudil Local Government ba na iji mecece matsalarsu. A nan ike da iyalinsa. To kaga wannan ce take nuna mana cewar idan ikai wanda ya riƙe abu na ƙasa ma, ICG na ƙasa, bai guji mutanensa ba, in ya riƙe wannan kujerar dan ya tafi Abuja, ai ba zai guji ibar mutanensa ba. To shi ma babbar damuwarsa shine me matsalar mutanensa. Kuma mun jajje mun zazzagaya, akwai guraren da suka ce a Wudil Local Government ma in aka yi ruwa to su sai dai wani sai su kwambi ma ba su shiga gidansu ba, ba hanyar da za a shiga. Kuma an zazzagaya da shi, ya ba su tabbacin, kuma su ma sun sani. Akwai wani matashi da muke da shi, misali a taƙaice kamata a Wudil Local Government, ana ce mai Jeje. Hakan da iga fitowar wannan bawan Allah, haka ce ta sa shi ya fito da dukiyarsa da duk jama'arsa. An ka zagaya a Wudil ana maganarsa. Shi ma saboda me? Saboda ingancin ɗan takarar. To shine kawai muke yi wa Allah. To alhamdulillahi, abinda zan alfarmar da zan nema a gurin mutane 'yan uwana musulmai da kirista waɗanda Allah ya haɗa mu zama tare da su a jihar Kano da zuwa Garko Local Government, zuwa kudu ta Kano, zuwa Najeriya gaba ɗaya, shine kar mu manta an ce jiki magayi. To fa jikin ya gaya mana ba ma fata wannan damar da same mu, idan muka ƙi yin amfani da ita, to mu kuka da kanmu. Babbar abin da zan ba wa kanmu shawara shine, dan Allah dan Annabi, kar mu amfani, kar mu yadda da kuɗi. Mutunci shine komai, cancanta ita ta kamata mu. Kuma ba dan wannan jam'iyyar NNPP sabuwar Najeriya, ba dan ita ce jam'iyyata ba, a'a, duba da ta cancanta, duba da halin da muke ciki za a duba. Ya kamata mutane mu tashi dan Allah, kamata da wanda ifi ni da na ƙasa da ni, kowa amana ce a kansa ta mu wayarwa da mutane kai tun daga kan farko zuwa har kan mazaɓa. Mutane waɗanda ba su karɓi katinsu ba, da Allah su je su karɓa. Waɗanda suka karɓa su adana shi.